نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 24 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 27 ga watan tara, Rabi'ul Awwal. Yau ba 24 ba? Da shida ne? Yau muna 26 ga watan Rabiul Awwal, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama 1446, wanda kuma ya daidai da 27 ga watan tara miladiya ta 2024. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Surati Ali Imran, wanda a yau za mu tashi kan aya ta 96 insha Allah. Kafin mu shiga tafsiri, a wannan shine darasinmu na 67 a cikin wannan tafsirin wannan sura. Kafin mu shiga tafsiri, akwai rashe-rashe da aka yi, za mu yi musu addu'a Allah subhanahu wataala ya gafarta musu. Akwai mahaifin ɗan uwa Ubaidullahi, Allah ya masa rasuwa ranar Laraba da ta gabata. Hakanan akwai matar Inspector Idris Abubakar, ita ma Allah ya mata rasuwa mako 2 da suka gabata. Hakanan akwai ‘yar uwar mahaifiyar Malam Muhammad Bashir Marafa, ita ma Allah ya mata rasuwa yau da safen nan. Akwai Alhaji Adamu Dutse, mahaifin su Abdullahi da Habibu, shi ma Allah ya masa rasuwa ranar Lahadi da ta gabata. Sannan muna zaune a yanzu akwai Alhaji Ɗahiru a Garba, shi ma an aiko an masa rasuwa. To da haka dan mu saka su cikin addu'o'in Allah subhanahu wataala ya gafarta musu. Allah ya gafarta musu. Allah ya gafarta musu. Allah ya musu rahama. Allah ya musu rahama. Allah ya musu rahama. Allah ya sa sun huta. Allah ya sanya aljanna ce makomarsu. Kyawawan ayyukan da suka yi Allah ya karɓa musu. Abin da suka yi na kuskure Allah ya yafe musu. Allah ya inganta bayansu. Allah ya alkinta bayansu. ‘Yan uwansu da masoyansu da ‘ya'ya da jikoki, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba su haƙuri, ya ba su dangana, ya ba su ladan haƙuri da dangana. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Ubangiji ya gafarta musu. Marasa lafiya a asibiti da gida, Allah subhanahu wata'ala ya ba su lafiya. Sannan akwai ƙarin ci gaba da muka samu dangane da karatuttuka da ake sawa a kafofin watsa labarai. Akwai sabon karatu na tafsir da za a riƙa sawa a rediyon Aminci, Aminci FM, duk ranar Talata ƙarfe 9 na dare. Sannan a Rahama ranar Laraba, Rahama Rediyo, duk ranar Laraba ƙarfe 9 za a sanya karatun Tajridus Sarih, karatun hadisi da muke yi da ran Asabar. Muna addu'ar wanda ya ɗauki wannan gabarar sa wannan karatu ta hanyar Sautul Haq, Allah subhanahu wataala ya ba shi lada, Ubangiji ya sa masa a mizaninsa, Allah subhanahu wataala ya alkinta masa rayuwarsa, ya kyautata masa rayuwarsa, Allah subhanahu wataala ya albarkaci dukiyarsa da rayuwarsa da zuriyarsa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا، لله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi, lalle farkon ɗakin da aka tanadar wa mutane domin bauta a cikinsa, lallazi bi Bakkata, shine wannan da yake Bakka, mubarakan, shi mai albarka ne, wa hudan lil alamina, kuma shi shiriya ne ga talikai. Fihi ayatun bayyinatun, a cikinsa akwai ayoyi bayyanannu. Maqamu Ibrahim, akwai maqamu Ibrahim, wa man dakhalahu, wanda duk ya shige shi, wanda duk ya shiga cikin sa, kana aminan, ya zama amintacce. Walillahi ala nasi hajjul baiti, hajjin wato ziyarar ɗakin Allah ta wajaba ga mutane. Liman istata ilaihi sabila, wanda ya samu iko zuwa gare shi. Wa man kafara, wanda kuma ya butulce, fa inna Allah ghaniyun 'anil alamin, lalle Allah mawadaci ne ga barin talikai. Wannan aya, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi, munasabata da aya da ta gabata. A baya Allah subhanahu wataala ya umarni da abi addinin Annabi Ibrahim, wattabi'u millata Ibrahim. Allah subhanahu wataala ya yi umarni da abi addinin Annabi Ibrahim. Ne ayar ta baya, wattabi'u millata Ibrahim wama kana minal mushrikin. Na'am. Ku bi addinin Annabi Ibrahim hanifan, wanda ya karkace duk wata barna, wa ma kana minal mushrikin, kuma bai kasance cikin mushrikai ba. To abin ne sananne cewa daga cikin abin da addinin Annabi Ibrahim yake banta da shi akwai hajji zuwa ga ɗakin Allah, domin shi Allah subhanahu wataala ya umarta da ya ainihin gina wannan ɗaki. Wa idh bawwa'na li Ibrahim makana al-bait ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. Ubangiji ya umarce shi da ya kira mutane zuwa ga hajji. Wa azzin fil nasi bil hajji yatuka rijala wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amin. Saboda haka daga cikin abin da addinin Annabi Ibrahim yake banta da shi akwai zuwa hajji. Saboda haka sai ya zanto yana daga cikin abin da ya dace bayan an yi umarni da abi addinin Annabi Ibrahim alaihi salam, shine a kawo wani abu da addinin Annabi Ibrahim din yake banta da shi, shine wato ziyarar wannan ɗaki na Ka'aba. Sai Allah ya kawo bayanin Ka'aba da kuma falalar da take tattare da ita da kuma wajabcin hajji. Sannan ta wani ɓangare Yahudawa, lokacin da aka juya alƙibla daga kallon Baitul Maqdis zuwa kallon Ka'aba, da da musulmi suna sallah suna kallon Baitul Maqdis. Bayan an yi hijira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta addu'a yana roƙon Allah da cewa Allah ya juya shi zuwa ga duba wato fuskantar Ka'aba lokacin da yake ibada. To Allah ya karɓi wannan addu'ar tasa, ya umarce shi shi da musulmi duk su fuskanci ɗakin Ka'aba. Qad nara taqalluba wajhika fis sama' falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. To lokacin da aka yi wannan canji daga kallon Baitul Maqdis zuwa kallon alƙibla da ke Ka'aba, sai Yahudawa suka shiga gunaguni, suka shiga ƴan ƙananan maganganu, suna sukan annabcin manzo sallallahu alaihi wasallam, suna cewa Baitul Maqdis ai ta fi falala, dan bai zai bar abin da ya fi falala zuwa ga wanda bai kai shi ga falala ba, wato ya bar fuskantar Baitul Maqdis ya dawo yana fuskantar Ka'aba. Kuma suka ce ai shi Baitul Maqdis ma ya riga Ka'aba, ya riga samuwarsa ta riga samuwar Ka'aba a bayan ƙasa, kuma nan ne Allah subhanahu wata'ala zai tattara mutane, ita ce ardul mahshar, kuma nan ne alƙiblar duka annabawa. Saboda haka ya bar abin da yake mafifici zuwa ga wanda bai kai shi falala ba. Haka suka riƙa faɗa, suka ce wannan yana nuna cewa ba gaskiya ba ne cewa yana kan addinin Annabi Ibrahim. Sai Allah ya ƙaryata su. Sai Allah ya ƙaryata su a nan, ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi, farkon ɗakin da aka tanadar wa mutane, aka assasa wa mutane domin bauta a cikinsa, lallazi bi Bakkata, shine wannan da yake cikin Bakka, wato Makka.
Albait shine duk wani wuri da aka tanada saboda mutane su shiga ciki su fake ko kuma su yi ibada a cikinsa, wanda ana yin sa da duwar wasu, ana yin sa da itatuwa, ana yin sa ma da gashin dabbobi, wanda jam'in sa albuyut, fi buyutin adina Allahu an turfa, ce wa tanhituna min aljibali buyutan farihin. Allah yana magana game da mutanen Annabi Salih, ce wa tanhituna min aljibali, kuna fafe duwar wasu, kuna yin gidaje, farihina, kuna masu nuna ƙwarewa. Ce wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan tastakhifunaha yawma dha'nikum wa yawma iqamatikum. Allah subhanahu wata'ala ya sanya muku wurin nutsuwa a gidaddajinku, ya sanya muku kuma gidaddaji daga fatun dabbobi. Saboda haka duk ana yin gida da wannan. Amma a nan da sanda aka ce albait aka yi tarifi, to ana nufin ɗakin Ka'aba. Wanda ya zama kamar suna ne, alam ne wanda yake alamta, yake nuna ɗakin Ka'aba. Wa idh yarfa'u Ibrahim alqawa'ida min albayt wa Isma'ilu. Kaga albaytu ana nufin Ka'aba. Ka tuna lokacin da Ibrahim yake daga harsashin ginin Ka'aba, ginin wannan ɗaki na Ka'aba da kuma Isma'ilu. Haka nan faman hajjal baita, albaita ana nufin alka'aba, wato ɗakin Ka'aba. To haka nan walillahi ala nasi hajjul baiti, kamar yadda zai zo a nan gaba cikin wannan ayoyi. To Allah ce inna awwala baitin, ɗakin farko da aka tanada domin ibada, wudi lin-nasi, aka tanade shi ga mutane domin ibada, domin su yi dawafi kuma su yi sallah suna fuskantar sa, su yi itikafi, su yi sauran ibadu a wajensa. Lallazi bi Bakkata, shine wannan da yake Bakka. Bakka daga cikin sunan Makka ne, sunayen Makka akwai Bakka. Wannan kalmar Bakka an ciro ta ne da kalmar albakku. Albakku yana nufin al-izdiham, yana nufin cunkoso. An san cewa wajen ɗawafi wuri ne da ake cunkoso, to daga nan aka samo sunan albakka ɗin, saboda kalmar albakku da Larabci tana nufin cunkoso. Ibn Jarir al-Tabari a cikin tafsirinsa ya fitar da asari da kyawun sanadi daga Qatada, yana bayani akan wannan suna Bakka. Yace Bakka bakkan nasu ba'dhum ba'dan, ar-rijalu wan-nisa'u yusalli ba'dhum ila ba'd bayna yaday ba'd, la yasluhu dhalika illa bi Makka. Yace bakkan nasu ba'dhum ba'dan, wato mutane sun yi cunkoso a junansu, maza da mata suna sallah sahun waɗannan gefe da sahun waɗannan, waɗannan a gaban waɗancan sun yi sahu, waɗannan a gaban waɗancan sun yi sahu. Yace wannan ba inda ake yin sa sai a Makka. A nan da za ka sahun maza gefe ɗaya kuma ga sahun mata, ka matsa gaba ka ga sahun maza can gefe kuma ga sahun mata, ba wata tazara a tsakaninsu. To wannan haɗuwar da ake samu tsakanin maza da mata wajen ɗawafi, ko kuma maza da mata wajen sahu, ga sahun maza nan ga sahun mata can kusa da kusa, to wannan daga nan ne aka samu kalmar Bakka ɗin, wato wannan cinkoson da yake haɗa irin wannan. Haka nan Abdullahi ibn Zubair, kamar yadda Ibn al-Munzir ya ruwaito a cikin tafsirinsa, Abdullahi ibn Zubair yana cewa inna ma sumiyat Bakkata mawdi' al-batti wa Makkata ma hawlahu. Yace inda ɗakin Ka'aba yake, inda ake ɗawafi ana zagaye ɗakin Ka'aba, nan aka kira da Bakka. In aka fita waje kuma da sauran cikin garin Makka, shi kuma sunansa Makka. Wato ya bambance tsakanin Bakka inda ake ɗawafi a samu cunkoso, kaga cikin ƙwaryar masallacin kenan. Ana fitowa kuma aka shiga cikin gari ko farfajiya, to nan kuma ya koma Makka. Haka Abdullahi ibn Zubair radiyallahu ta'ala anhu ya bayyana bambanci tsakanin waɗannan sunaye guda biyu. To irin wannan maganar an ruwaito ta daga Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai, an ruwaito ta daga Abi Malik Ghazwan al-Ghifari radiyallahu anhuma. Al-Imam Abu Ja'far Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala shi ma ya faɗi wannan irin wannan maganar, inda yake bayyana dalilin keɓance wato cikin Ka'aba, wato cikin masallaci da suna Bakka, wajen masallaci kuma da suna Makka.
Yace wa kana mawdi'a istihamin nasi hawla albayt, inda ake cunkoso shine kusa da ɗakin Allah, inda ake dawafi. Wa kana la tawafa yajuzu kharij albayt, amma a wajen masallaci ba a dawafi, ba a fita wajen masallaci ayi dawafi, saboda haka ba za a samu cunkoson da za a same shi a cikin masallaci ba inda ake dawafi. Yace kana ma'luman bidhalika an yakuna ma hawla al-ka'bati min dakhil al-masjid, ya zanto abin da yake gefen Ka'aba yana daga cikin masallacin, wa anna ma kana kharij al-masjid fa Makka la Bakka, abin da kuma yake waje to Makka ne ba Bakka ba. Yace domin a waje babu dalilin da zai sa a samu cunkoso, ballantana a kirawo shi da Bakka. Kila wannan a wancan lokacin kenan, amma a yanzu za ka ga lokacin da ake aikin hajji ko kuma umara da take tara mutane, sai ka samu hatta a waje ɗin ma kafin a shiga cikin masallacin shi ma za ka samu cunkoson sosai a wannan guri, amma a wancan lokacin babu wannan. To shi yasa suke kiran ciki ɗin da Bakka, wajen kuma su kira shi Makka, da sauran cikin gari gaba ɗaya ya ɗauki wannan suna Makka. Ibnu Abi Shayba shi ma a cikin Musannaf ya fitar da asar daga Sa'id ibn Jubair, wani almajirin Abdullahi dan Abbas. An tambaye shi me yasa aka sa wa Makka Bakka, sai ya ce li'annahum yatabaquna fiha ay yazdahimun, saboda suna cunkoso a ciki, shi yasa aka ce mata Bakka. To idan muka duba daga wannan sunan da aka kirawo Makka da Bakka, musamman wurin da ake dawafi, ta nan za mu iya gane sauƙin da aka samu a shari'ance na samun sahu tsakanin maza da mata, ya zama ga sahun maza nan ga sahun mata nan kusa da kusa, ko ka ga sahun maza gaba sai ka samu sahun mata, sai kuma ka wuce gaba sai kuma samu wani sahu na maza. Ce to daga wannan sunan za mu iya gane ta ina aka samu sauƙin, saboda wannan cunkoso. Kamar yadda aka sani, sunna wadda babu saɓani tsakanin malamai akan ta shine idan aka zo sahu tsakanin maza da mata, to sahun maza yana gaba, na mata kuma yana bayan su, sannan kuma a ɗan samu tazara tsakanin sahun maza da na mata. Ba wai daga zarar sahun maza ya ƙare ba mata su kafa nasu a nan, a'a, za a bar tazara su zanto kamar waɗannan suna farkon masallaci, waɗannan suna ƙarshen masallaci, ko kuma wataƙila ma an yi musu wajen su daban a can wajen masallaci, amma dai a bayan maza suke, ba a kusa da su ba, ba a cakuɗe da su ba. Wanda ita ce sunna wajen sahu tsakanin maza da mata. To amma a garin Makka, a cikin masallaci mai alfarma, za ka ga cewa an yi sauƙi game da wannan. Ba zai yi wa iya tsara mutane ba ya zama maza a gaba mata a can baya, abin da zai yi wa kenan. Saboda haka sai ka ga nan gefe maza, nan gefe mata, kuma in ka ƙara gaba ka ga maza, can wani gefe kuma ka ga mata. To wannan duka daga cikin sauƙi ne da aka samar domin a samu abin da zai yiwu. Shi yasa Utbah ibn Qais al-Kufi yake cewa bakkatu bakkat bakkan azzakaru fiha kal unsa. Ce Bakka ta tara wato cunkoso, namiji da mace duk ɗaya suke a nan. Aka ce daga gunwa ka samu wannan bayani? Sai ya ce daga Abdullahi ɗan Umar. Saboda haka wannan magana ce ta shahara a cikin magabata cewa a Makka dangane da sha'anin sahu ba daidai yake da sauran masallatai ba. Shi yasa ba za a yi hujja da abin da yake faruwa a Makka a yi wani masallaci da za a riƙa cewa sahun mata daga gefe, maza kuma daga gefe, ko a ce a sa mata daga tsakiya, ce ai a Makka ma ana samun wannan. To wannan ba hujja ba ce. Abin da yake faruwa a can sauƙi ne Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi saboda kasancewar rarrabawar ba za ta yi ba. In kuma aka kallafa wa mutane su yi wannan rarrabawar, to an kallafa musu abin da ba za su iya ba. A haka kuna ganin yadda ma'aikata a gurin suke shan wahala wajen su ɗan ware wani abu su ce banda nan ka a shiga nan, kaga yadda ake ture-ture ana make su suna makewa, haka ake ta kokawa. To bare kuma a zo a ce nan iya na maza za su yi sahu su tsaya iya nan, su kuma mata kar su wuce nan, to zai zama akwai aiki babba da ba zai yiwu ba. Shi za ka ga rashin hankalin wasu 'yan duniya da suke cewa ai babu laifi don maza da mata sun cakuɗu guri guda, saboda ai a wajen ɗawafi ma ana cakuɗe ɗeniya. Wanda suke faɗar haka sai su ce maka ai Ba wani laifi a cikin yin haka, inda haka ne da ba za a yi dawafi ba a caccakuɗe. Sai su yi hujja da wannan. To kaga wanda bai san wannan karatun ba shi zai irin wannan hujjar. Amma wanda ya san cewa ita Makka ta ɗauki wannan khususiyya, har ma Allah ya kirawo ta da wannan suna Bakka, kamar yadda su waɗannan malamai suke bayani, saboda wannan khususiyyar tata. Ba za ka yi hujja da wani abu da ya zama khususiyya ga Makka ba akan sauran wurare, wataƙila ma wurin baɗala ne, wurin cashewa ne, ka yi kiyasansa da gurin da ake ibada. Sa'id ibn Abi Aruba ya ruwaito daga Qatada ibn Da'amat Sadusi, shi ma tabi'i ne, yake cewa inna Allah bakka bihi an-nasa jami'an fayusalli an-nisa'u amama ar-rijal wa la yuf'alu dhalika fi baladin illa bi Makkah. Yake cewa Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mutane gaba ɗaya a cikin wannan masallaci, fayusalli an-nisa'u amama ar-rijal, a samu maza su yi, mata su yi sallah a gaban maza. An san sahun mata a baya yake, amma Allah da ya haɗa mutane yawan su a wannan wuri sai ya zanto maza mata za su iya sallah a sahun bayan su, sahun maza su kuma suna gaba. Sai ya ce wala yuf'alu zalika fi baladin illa bi Makka, ba garin da ya halatta a yi haka sai a Makka. A Makka ne kaɗai ya halatta a yi wannan. To wannan magana tashi ba shi kaɗai ya faɗa ba daga cikin tabi'ai. Mujahid ibn Jabr tabi'i ne, almajirin makarantar Abdullahi ɗan Abbas, shi ma ya faɗi wannan. Haka nan Sa'id ibn Jubair, shi ma almajirin makarantar Abdullahi ɗan Abbas, shi ma ya faɗi wannan. Haka nan Ikrima, shi ma almajirin Abdullahi ɗan Abbas ne, shi ma an ruwaito daga wajensa ya faɗi wannan magana. Haka nan Amr bin Shu'aib, haka nan Muqatil ibn Hayyan, dukkaninsu sun faɗi wannan magana. Saboda haka magana ce sananniya a wajen magabata cewa Makka ce ke da wannan khususiyar, banda ita babu wani gari da yake da wannan. Wasu daga cikin masana harshen Larabci, masana luga, sun ce albakku an samo shi ne daga wato daqqul unuq, a daki wuyaye, daga nan aka samo kalmar bakka. Wato an kirawo Makka da Bakka da annaha taduqqu a'naq aljababira, kace tana wato hallaka waɗanda suke azzalimai. Duk wanda ya nufi ta da zalunci ko ya nufi yayi zalunci a cikinta, to Allah baya barin sai kai labari, Allah yana gamawa da shi. Li'annaha kanat taduqqu riqab al-jababira idza alhadu fihi bi dhulm, kamar da Allah ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi dhulmin nuziqhu min azabin alim. Wanda duk ya nufi fandara ta hanyar zalunci a cikin garin Makka, to za mu ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi. Haka Allah ya yi alkawari. Duk wanda ya ce zai yi fandara, ya yi zalunci a cikin garin Makka, zai yi shaƙiyanci, Allah ce to sai ya ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi. Suka ce daga wannan azabar ne aka sa mata suna Bakka. Abdullahi ibn Zubair yana cewa lam yaksidha jabbarun qattu bi su'in illa wa qasahu Allahu azza wa jalla. Babu wani azzalimi da zai nufi garin Makka da mummunan manufa, da nufin ya je ya auka wa garin da yaƙi ko ya cutar da mutanen garin, face Allah subhanahu wataala ya karya shi. Haka Ubangiji subhanahu wataala ya yi wa ashabul fil tun gabanin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayin da Abrahata da rundunarsa suka dirkaki garin Makka da nufin su yaƙi mutanen Makka su rushe Ka'aba, Allah bai ƙyale su ba. To abin nufi a nan dai, wannan albaitu ɗin da Allah yake cewa shine farkon ɗaki da aka tanada domin ibada, shine dai Ka'aba wadda Annabi Ibrahim alayhi salam ya gina. Wa idh yarfa'u Ibrahim qawa'ida min albayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ka tuna lokacin da Annabi Ibrahim yake daga harsashin ginin ɗakin Ka'aba tare da Isma'il, suna addu'a rabbana taqabbal minna, suna cewa ya Ubangiji ka karɓa daga gare mu, innaka antas samiul alim, domin kai mai ji ne mai gani, kai mai ji ne masani. To wannan ɗaki Annabi Ibrahim alayhi salam shi ya gina shi. To kuma duka a da Yahudawa da Nasara kowa yana da'awar cewa Annabi Ibrahim nashi ne. Yahudawa su ce da Yahude ne, Nasara ma su ce Nasara ne. Am taquluna inna Ibrahim wa Isma'ila kanu hudan aw nasara qul antum a'lamu am billah. Saboda haka kowa cewa yake Annabi Ibrahim nasa ne. Allah ya kore wannan, ce ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa kana minal mushrikin. To dan haka dukkan su suna da'awar wannan, kuma suna da'awar cewa akan addinin su suke.
Har ma mushrikai su ma suna wannan da'awar, mushrikan Larabawa musamman Qurayshawa suna da'awar cewa su suna kan addinin kakansu ne Ibrahim. To amma su Yahuda da Nasara ba ɗaya daga cikinsu da yake hajji, ba sa zuwa hajji. Yahudu ba sa zuwa hajji, Nasara ba sa zuwa hajji. To ya aka yi kuka zama akan addinin Annabi Ibrahim amma ko ƙaurace wa ɗakin da Annabi Ibrahim ya gina, kuma Allah ya umarce shi ya yi shela cewa mutane su zo ta ko'ina su zo su ziyarci wannan ɗaki? Kaga wannan yana nuna cewa ba ku ba shi, daman can ba wata alaƙa da ta haɗa ku, ƙarya ce kawai kuke zubawa. To Annabi Ibrahim alayhi salam shi ya gina ɗakin Ka'aba. Al-Imam al-Bukhari da Muslim sun fitar da hadisi daga Abu Dharr radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyu masjidin wudi'a fil ardi awwala, wani masallaci ne aka fara assasawa a bayan ƙasa, wani masallaci ne aka fara ginawa a bayan ƙasa? Sai ya ce al-masjidul haram, masallaci mai alfarma da ke Makka, shine farkon masallacin da aka fara assasawa a doron ƙasa. Sana Abu Zar sai sake tambaye shi ce summa ayyu, sai kuma wanne bayansa? Sai ce al-masjidul aqsa, masallaci mafi nisa shine masallacin Qudus, shine Baitul Maqdis, shine masallaci na biyu da aka assasa a bayan ƙasa bayan masallaci mai alfarma na Makka. Sai ya tambaye shi, ya sake tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kan bainahuma, shekara nawa ne tazara tsakaninsu, shekara nawa ne tazara tsakanin gina Ka'aba da kuma gina Baitul Maqdis? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ansa masa da cewa 40 sana, shekara 40 ne. Bayan shekara 40 da gina Ka'aba aka kuma gina masallacin Qudus. To sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara masa da cewa summa aina ma adrakatka as-salatu ba'du fasallih fa innal fadla fihi. To amma daga nan duk inda sallah ta riske ka, wato lokacin sallah ya shiga a ko ina kake, to kawai kai sallah a nan. Falalar tana nan a cikin gurin da sallah ta riske ka, don haka kakka bar wajen ba tare da kai sallah ba. Wani hadisi karar ya ƙara tabbatar mana cewa masallacin da ke Makka shine awwalu baitin wudi'a lin-nas, shine farkon masallaci da aka fara asasawa a doron ƙasa. Shi yasa Mujahid da Qatada yake cewa lam yuda qablahu baitun, gabaninsa ba a tanadi wani guri ba, wani ɗaki na ibada gabanin Ka'aba. Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda yake cikin tafsirin Ibn Abi Hatim, yake cewa kanatul buyutu qablahu, akwai ɗakuna gabaninsa, walakinahu kana awwala baitin wudi'a li ibadati Allah, amma fa shi wannan ɗakin Ka'aba shine farko wanda aka tanade shi don bautar Allah. Sauran ɗakuna da aka yi ba na bautar Allah ba ne. Ɗakin da aka tanade shi don ayi dawafi, ayi sallah, ayi waye, shine wannan na Ka'aba kawai. Abinda masana tarihi suke cewa shi abin nan, abinda ya zo a sunna a hadisi cewa shi Masjid al-Aqsa Annabi Sulaiman ne ya gina shi, masallacin Baitul Maqdis Annabi Sulaiman dan Annabi Dawud shi ya gina shi, kamar yadda ya zo cikin Sunan Nasa'i da kyakkyawa da ingantaccen sanadi daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, shi kuma daga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama yake cewa Sulaiman ibn Dawud lamma bana, inna Sulaiman ibn Dawud lamma bana Bait al-Maqdis, Sulaiman ibn Dawud lokacin da ya gina Bait al-Maqdis, sa'ala Allah azza wa jalla khilala thalatha, sai ya roki Allah abubuwa uku. Lokacin da Annabi Sulaiman ya gina Bait al-Maqdis sai ya roki Allah abu uku. Abu na farko, sa'ala Allah hukman yusadifu hukmahu, ya roki Allah ya bashi hukuncin da ya daidai da nasa hukuncin, wato ya zanto in yayi hukunci ya dace da abin da yake hukuncin Allah ne. Fa utiyahu, sai Allah ya bashi. Sannan ya roki Allah azza wa jalla mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, Allah ya bashi mulkin da ba zai ba wani bayansa, shine mulkin duniya duka, mutum da aljanna, tsuntsaye gaba ɗaya. Sai Allah subhanahu wataala ya bashi wannan, rabbi ghfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Lokacin da ya addu'a ya ce Ubangiji ka gafarta mu, da shine farkon abin da Mai roƙon Allah wani abu zai fara nema gafarar Allah. Sannan duk wani abu da zai nema biyo bayan wannan. Yawancin mu addu'o'in mu a yau duniya ita ce farko. Ba ka samu gafara da yardar Allah ba, ka samu abin duniya. Sai da ya gabatar da gafara, rabbi gifirli, sannan sai ce wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Ka bani mulkin da bai dace wani ya sami irinsa ba bayana, domin kai ne mai yawan kyauta. To ya roƙi Allah wannan, Allah subhanahu wataala kuma ya bashi. Sannan abu na uku, sai ya roƙi Allah lokacin da ya gama gina masallacin Qudus cewa kada wani ya taso ba abin da ya fito da shi daga gida sai dan ya zo wannan masallaci ya yi sallah face ya fita daga zunubinsa, ya koma kamar ranar da mahaifiyar shi ta haife shi. To an kakkaɓe masa zunubansa duka a dalilin baro gidansa da ya zo ya sallah a wannan masallaci. Allah ya ansa masa wannan. To kaga wannan zahiri abin da yake nunawa cewa Annabi Sulaiman dan Annabi Dawud shi ya gina Baitul Maqdis. Annabi Ibrahim kuma shi ya gina Al-Kaaba, wato ɗakin Allah da ke wato masallaci mai alfarma. A nan Abul Abbas al-Qurtubi a cikin littafin Al-Mufhim ƙarƙashin sharhin hadisin Abu Dharr ya kawo wani iskali, wani ɗan ruɗani da zai iya tasowa, kuma ya ba da ansa gwargwadon abin da ya fahimta. Iskalin ko shi ne, nassin Alƙur'ani yana nuna Annabi Ibrahim alaihi salam shi ya gina Ka'aba. Wa idh yarfa'u Ibrahim qawa'ida min al-bayt. Ya nuna Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Isma'il yana taya shi. Su suka gina Ka'aba. Masjid al-Aqsa kuma wannan hadisin yana nuna cewa Annabi Sulaiman shi gina shi. To tsakanin Annabi Ibrahim ko da Annabi Ismail akwai tazara mai ba kaɗan ba. Tsakanin zamanin Annabi Ibrahim da zamanin Sulaiman ɗan Dawud akwai tazara ba kaɗan ba. Wasu daga cikin masana tarihi suna cewa tazarar da ke tsakaninsu na shekaru ta wuce shekara 1000. To kuma gashi hadisi yana cewa tsakanin gina Ka'aba da Baitul Maqdis shekara 40. To in ya zanto Annabi Sulaiman shi ya gina Baitul Maqdis, kaga tazarar ta wuce shekara 40 ne. Sama da shekara 1000 ake magana. To shi Abul Abbas al-Qurtubi ya bayar da ansar da yake ga ita ya kamata a faɗa a nan. Yace hadisan guda biyu, da hadisin Abu Dharr da hadisin Abdullah ibn Amr ibn al-As, hadisin Abu Dharr wanda yake nuna farkon masallaci da aka gina shine masallaci mai alfarma, da kuma hadisin Abdullahi ibn Amr da ya maganar Annabi Suleiman shi ya gina Baitul Maqdis, ya ce dukan su ba sa nuna cewa a wannan lokacin da Annabi Ibrahim ya gina da kuma lokacin da Suleiman ya yi ginin sa su ne farkon wanda suka fara gina. Wato yadda yake cewa tana yiwa akwai ginin su jaddadawa suka yi, sun jaddada ne. Saboda haka sai ya zanto daman can akwai ginin Ka'aba, sannan kuma daga baya Annabi Ibrahim ya zo jaddada shi, sannan kuma wani daga cikin ‘'ya'yansa ya zo gina, ko wani daga cikin abin da ya zo a abin bayan gina Ka'aba wani aka sake gina Baitul Maqdis, sannan waɗanda suka zo suka jaddada. Yake cewa an ruwaito cewa wanda ya gina ɗakin Ka'aba shine Annabi Adam. Yace an ruwaito wannan magana duk da cewa wannan ruwaya ce da babu tabbacin ingancinta, shi ma cewa ya ruwaito cewa Annabi Adam shi ya fara ginawa. Sai ya ce to yana yiwuwa in haka ne wani daga cikin ‘'ya'yansa bayan shekara 40 kuma ya zo gina Baitul Maqdis, sai ya zanto tsakaninsu akwai wannan tazara, wato ta shekara 40. Kuma tana iya yiwuwa abinda bai faɗa ba, tana iya yiwuwa Annabi Ibrahim kamar yadda Alƙur'ani ya nuna shine ya sanya harsashin, wa idh yarfa'u Ibrahim qawa'ida min albayt, wanda ya sanya harsashin ginin guri shine ya fara gina shi. Ba zai yi ba ya samu abu a gina dan ya jaddada shi kuma a ce ya sanya harsashin gina shi. Saboda haka nassin Alƙur'ani ya fitowa ƙarara akan cewa Annabi Ibrahim shi ya fara gina Ya fara gina Ka'aba, gabaninsa babu wannan. Shi yasa a cikin Alƙur'ani to iz bawwa'na li Ibrahim makana albayt, aka nuna masa gun da zai yi gina. Kaga ashe gurin babu gini, babu alamarsa, Allah ne ya nuna masa ga inda zai yi shi. To tana yiwa bayan ya yi shi da shekara 40 aka samu ginin Baitul Maqdis. Shi kuma Annabi Suleiman da ya zo jaddada wannan ginin. Saboda haka ya fi kusa a jingina tajdidin ginin zuwa ga Annabi Suleiman akan a jingina jaddada gini zuwa ga Ibrahim. Ibrahim shi ya fara daga farko. Shi kuma Annabi Suleiman babu abin da yake nuna cewa shine farko. Amma a ce ya gina wannan babu komai, tana yiwa akwai tsohon gini amma shi ya zo sake jaddada shi. To tana iya yiwa ya wannan. Almajirin Abu Abdullahi al-Qurtubi, almajirinsa Abu Abdullahi al-Qurtubi, shi kuma da ya zo sai ya kawo maganar malaminsa ya kuma ƙara da cewa tana yiwa kuma dukansu ma mala'iku ne suka gina. Mala'iku suka gina Ka'abar, sannan bayan shekara 40 Allah ya umarce su gina Baitul Maqdis. Amma dai maganar cewa Annabi Ibrahim shine farko ta fi ƙarfi. In ya so a lalubo a gano kuma wane ne bayan shekara 40 ya gina Baitul Maqdis, wannan ya fi kusa da nusus da suke nuna nassin Alqur'ani ga kuma nassin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa masallaci mai alfarma shine farkon wanda aka sa a bayan ƙasa. Allah kuma ya nuna cewa Annabi Ibrahim shine ya sanya harsashin gininsa. To in ya so sai mu bincika in zai yiwu a gano wane ne ko bayan shekara 40 ya gina Baitul Maqdis. Shi dai Annabi Suleiman ya tabbata cewa shi ma ya gina Baitul Maqdis. Amma wannan tazarar da Annabi ya faɗa tsakanin ginin Ka'aba da ginin Baitul Maqdis ba ita ce tazarar da take tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Suleiman ba. Sannan da Allah ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi, lalle farkon ɗakin da aka tanada domin ibada ga mutane. Wannan yana nuna cewa masallacin da yafi dadewa yafi falala akan wanda yake sabo. Masallacin da yafi dadewa ya fi falala akan sabon masallaci wanda daga baya aka yi shi. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yana magana lokacin da yake magana akan Masjidud Dirar, والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل ولا يحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد أنهم لكاذبون. Kun san cewa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya yi hijira, farkon wurin da ya sauka a nan Quba a cikin Bani Amr ibn Auf, su ne kabila da suke zaune a Quba, Banu Amr ibn Auf, ya gina musu masallacin Quba kafin ya matso kuma ya shigo garin Madina ya gina masallacinsa. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan je Quba ya yi sallah. Yakan je Quba ya yi sallah saboda dadewar wannan masallaci. To sai zanto kamar yadda wasu ruwayoyi suke nunawa, wasu daga cikin munafukai, musamman daga cikin wasu ƙabilu da suke wato kishi da wannan ƙabila ta Banu Amr, an ce ƴan uwansu ne kamar abna'u amam suke, ce Banu Ghanm ibn Auf da Banu Salim ibn Auf. Munafukan cikin su an ce wasu mutane ne 12 fitinannu. Wanda ce wa kana fil madinati tis'atu rahatan yufsiduna fil ardi wa la yuslihun. Saboda haka sai suka fara yayata cewa ya kamata wannan masallacin a samar masa kishiya. Saboda me? Saboda koyaushe Annabi zuwa yake wajen sa ya sallah, mu ma ya kamata mu samar da namu. Akwai Abu Amir Rahib, wani fitinannen banasare wanda Annabi yake sa masa suna Al-Fasiq, Abu Amir Al-Fasiq. Saboda haka sai ya zuga su. Shi kuma yayi haka ne domin a samu gurin da za a riƙa tattara duk wasu makiya Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda za su yi fada da da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam su cutar da shi. Saboda haka da suka gina masallacin suka roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi sallah a cikinsa, ba dan komai saboda su raba kan musulmi. Maimakon ana haɗuwa a masallacin Quba a yi sallah, to yanzu a wawwatsu, ya zama na an raba musulmi, an raba kawunan su. Sannan kuma waɗanda suke makiya Allah kamar mutanen Abu Amir Rahib, su ba in sun zo suna da inda su zauna su yi mafaka, inda za a ba su mafaka. Shine Allah ya soki wannan lamiri da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi tayin nasu.
Allah ya hana shi. Ce la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi. Saboda haka Ubangiji ya ce masallacin da aka assasa bisa taqwa tun a ranar farko shi ya kamata ka tsaya a cikinsa ka yi sallah. Ce la taqum fihi abadan, la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi. Kada ka tsayi ka kuskura kai sallah a cikin har abada. Saboda haka Annabi ya aika aka je aka kona masallacin, aka mai da gurin zuba shara. To anan ne Ibnu Taymiyyah ke cewa dan haka tsohon masallaci ya fi falala akan sabo, domin tsohon masallaci ya fi nesa da ya zama masjidud dirar, da ya kasance masjidud dirar. Shine yace kana salafu yakrahuna salat fi ma yushbihu dhalika. Magabata suna karhanta yin sallah, wato suna gujewa yin sallah a gurin da suke fahimci kamar an gina shi ne don a ƙara rarraba kan musulmi kawai. Suna ganin a je tsohon ya fi a yi a sabo. لأن الأتيق أبعد أن يكون بني ضرارا من الجديد الذي يخاف ذلك فيه. Domin tsohon guri da ake ibada ya fi nesa da ya zanto an gina shi ne don a cutar da musulmi fiye da wanda yake sabo, zai yiwu ya zanto haka ne. Wa itqul masjid mimma yuhmadu bihi. Ibn Taymiyyah yace tsohon masallaci ya zanto da dadde yana daga cikin abin da ake yaban masallacin, ake yabansa da shi, kamar yadda Allah ce summa mahilluha ila albayt al-atiq. Allah ya kirawo ɗakin sa da cewa albayt al-atiq, wato da daddan ɗaki aka sifanta shi da wannan sifa. Wannan sifa ce da aka kawo ta fi siyaqil madhi don a yabi ɗakin, ba wajen a kushe shi ba. Saboda kaga ashe itqul masjidi bima yuhmadu bihi yana da cikin abin da ake yaban masallaci ya zanto ya daɗe. Sai Ibn Taymiyyah ce Allah ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakka fa inna qidamahu yaqtadi kathrata al-ibadati fihi aidan. Kasancewarsa ya daɗe ya nuna an daɗe ana ibada a cikin sa, ba tun yanzu ba. Sabanin sabo sabo wanda shi ba a daɗe da fara ibada a cikin sa ba, daɗewa ana ibada a cikin wannan masallacin ya ƙara masa falala. An daɗe ana sujjada, ana girmama Allah a ciki, ana tasbihi, ana ambatan Allah, ana karatun Alƙur'ani, fiye da wanda daga baya aka fara. Saboda haka inji Ibn Taymiyyah ce wannan ibadar da aka daɗe ana yi a ciki ta ƙara masa daraja. Yace wa zalika yaqtadi ziyadata fadlihi wa lihadha lam yastahib ulama salaf. Ce saboda haka zaka ga malaman magabata daga cikin mutanen Madina ko wasu mutanen Madina ba su ce mustahabbi bane qasdu shay'in min al-masajid wal mazarat allati bil madinati. Ba su ce yana da kyau duk wanda ya je Madina ya je masallatan da suke Madina ya sallah a cikin su ba, da guraren da ake ziyarta, wa ma haulaha, da wuraren da suke daura da su bayan masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba inda magabata suka ce mustahabbi ne a ziyarta a Madina a je a yi sallah a gurin illa Masjid Quba, sai masallacin Quba kawai. Domin mai domin Annabi sallallahu alaihi wasallam lam yaqsid masjidan bi ainihi yadhhabu ilayhi illa huwa. Babu wani masallaci a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ware yake zuwa sai masallacin Quba. Duk sati Annabi sallallahu alaihi wasallama zai je sallah a cikin sa. Duk sati Annabi zai sallah a cikin sa, saboda dadewarsa shine farkon masallacin da Annabi ya fara tanada bayan shigowarsa Madina, kafin ya shigo Madina a wajen abin a daura da Madina, kafin ya karaso cikin garin Madina. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa kullu sabti, duk sati yakan ɗau abin hawan sa ya je Masjid Quba ya yi sallah, ko kuma wani lokaci ma ya tafi a kafa ya je ya yi sallah. Wa qad kana bil madinati masajid kathira. A zamanin Annabi akwai masallatai, banda masallacin sa akwai masallatai da yawa. Ana jin Masjid Bani Zuraik, akwai Masjid abin nan Bani Salima, wanda Mu'adh ibn Jabal yake zuwa musulmanci. Haka dai zaka ga cewa kowace kabila a unguwar da take suna da masallatai na khamsu salawat a zamanin Annabi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba tashi ta kanas ya nufi wani masallaci kawai dan yayi sallah a cikin sa ba, cikin waɗannan masallatai da ake da su na Madina, in banda Masjid Quba. Wannan shine sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana yin sallah, inji Ibn Taymiyyah ce fa innahu awwalu masjidin buniya bil madinati ala al-itlaq, shine masallaci na farko da aka fara ginawa a Madina.
Ibn Taymiyyah ce wa qad qasadahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam bi dhahab ilayhi. Annabi ya nufe shi ta hanyar ya tashi ya tafi zuwa gare shi ya yi sallah a cikin sa. Har ma ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da ke cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan An-Nasa'i da Sunan Ibn Majah, hadisin Sahl ibn Hunayf. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man tawadda'a fi baitihi thumma ata masjid Quba la yuridu illa as-salata fihi kana ka umrah. Duk mutumin da ya alwala daga gidansa ya nufo Quba, ba abin da ya fito da shi daga gidansa sai dan ya zo Quba, masallacin Quba ya sallah. Annabi ya ce to ladansa kamar ladan umara. Sai yasa kaga in ka je umara bayan masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ka je Quba, to kaga ka samu wata umara kafin waccan, kaga bonus ce ita ke, ka samu bonus. To saboda haka malamai da wannan suke fifita tsohon abin tsohon masallaci. Malamai sun yi saɓani idan ya zanto sabon da tsohon wani aka fi taruwa a ciki. Wasu ce a je tsoho saboda wannan falala, wasu ce a saboda yawan mutane a koma ga sabo. Maganganu ne guda biyu a mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal. Masallaci mai alfarma da ke Makka ya fi kowane masallaci daraja. Ya fi kowane masallaci daraja. Sallah a cikinsa ta fi kowane masallaci lada. Allah yana ninka lada a cikinta, lada 100,000, 100,000. Sallah a masallacin Annabi kuma lada dubu, lada dubu akan kowace sallah. Haka nan itikafi da sauran ayyukan ibada a cikinsa ya fi lada a sama da wani guri ba nan ba. Shi yasa Allah ce mubarakan, ce shi mai albarka ne, yana da albarka, albarkatunsa suna da yawa, albarka ta duniya da ta lahira. Allah zai ninninka maka lada yadda kai sallah a ciki. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya shi manara ne yuhtada bihi. Duk inda kake a duniya zaka ji labarinsa. Kuma shirya da take samuwa a cikinsa shirya ce da take haɗa kowa da kowa. Ya ce hudan lil alami, shirya ce ga kowa da kowa. Domin me? Domin alƙibla ce da kowa yake fuskantar ta. A duk inda mutane suke a duniya musulmi, in suka tashi sallah can jiharsa, wato ɓangarensa can ake fuskanta a yi sallah. Sannan idan suka tashi umara a hajji can suke tafiya, in suka tashi umara can suke tafiya. Saboda haka kaga ya zama hudan lil alamin, shari'a ne ga duniya gaba ɗaya, shari'a ne ga duniya gaba ɗaya. Kuma samuwarsa ɗin ya zanto da wannan matsayi za ta sa duk masu hankali su riƙa tambaya dalilin samar da shi da kuma matsayin da Allah ya bashi. Kaga a nan idan an tashi bashi ansa za a gaya musu cewa an samar da shi ne domin tsaye da tauhidin Allah, domin tsayar da kaɗaitakar Allah subhanahu wataala da bauta. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce da Annabi Ibrahim, wa tahhir bait alla tushrika bi shay'a, kada ka haɗa kowa da ni, wa tahhir baiti lit ta'ifina wal qa'imin war ruk'i sujud, ka tsarkake shi lit ta'ifina ga masu dawafi da masu tsayuwa a cikinsa da masu ruku da sujjada. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya umarce shi da wannan domin a tsayar da tauhidi, a tsayar da tauhidi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya samar da shi dan ya zanto wuri ne da zai riƙa jan hankalin mutane zuwa gare shi. Shi yasa duk inda mutane suke za ga cewa duk zuwan da mutum yayi yana so komawa, ko ruwan wahalar da ya sha, ko da ya sha wahala lokacin da zai tafi, bayan ya tafi a can da ya tafi, duk irin wahalar da ya sha shauƙi yake gobe ya kuma komawa ya sha ta, ko ma ya sha fiye da wannan, baya damuwa. Waja'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim. Saboda Allah subhanahu wataala ya sanya zukatan mutane can suke karkata, duk wani musulmi yana shauƙin zuwa can. To saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya sanya shi ya zanto alama ce ta kaɗaita Allah subhanahu wataala da tsarkake zukata daga dattin shirka. Saboda haka duk wanda Allah ya nufin shirya sai kaga ya shirya, wanda kuma yake da shakka to sai ya ga wannan ɗaki mai Ka'aba, ɗakin Allah subhanahu wataala ya zama masa gargaɗi. Yana daga cikin albarkar zatin shi wannan Ka'aba, ita wannan Ka'aba.
Yadda hannayen annabawa suka dinga ɗora harsashen, wato duwatsun, suka ɗora dutsen wannan Ka'aba. Annabi Ibrahim alayhi salam da hannunsa mai albarka. Haka nan Annabi Ismail alayhi salam da hannunsa mai albarka. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam da hannunsa mai albarka lokacin da ya ɗaga dutsen Al-Hajarul Aswad ya sa shi a wajensa. San cewa lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana shekara 35. Larabawa, Ka'aba, ruwa ya zo ya sa wani ɓangare na Ka'aba ya rushe. Saboda haka sai suka tara kuɗi wanda babu na haram a ciki, ba na zalunci, ba na riba. Suka tara domin su sake gina ɗakin Ka'aba. Aka yi wato tare aka yi aikin gayya aka gina. Da aka zo ɗora Hajarul Aswad, sai ya zamana an samu saɓani tsakanin ƙabilun Laraba. Kowace ƙabila tana cewa ita za ta saka. Kowane gida daga cikin gidajen Qurayshawa dan suke da wannan sarautar. To tuna gida gida ne, ba gida ɗaya ba ne. Kowane gida yana su za su sa Alhajar al-Aswad, tunda dutsen nan ɗaya ne. Kuma za a ce kai ka sa a sauke, kai ba ka ɗauka ka sa a sauke ba. Wanda ya sa na ƙarshe kaga shi ya sa ba, tunda wancan ka sa an sauke maka, ba a yi ba kenan. To sun fara rikici, abin yana neman ya kai ga zara takobi. Ka san su dan da nan sai kaga an zara takobi sai faɗa. To sai suka ce to duk wanda ya fara shigowa ta babu Bani Shaiba, to mun yarda ya zama shi ne zai mana alƙalanci, ga abin da kuma ya yanke kowa zai yarda da shi. Suka ce mun yarda. Allah da ikonsa sai ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin shekararsa 35, haka ba a aiko shi a matsayin manzo ba, amma dukkaninsu sun yarda da gaskiyarsa da amanarsa. Dukkan suka ce to mun yarda, mun yarda, mun yarda da amintacce. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to a kawo kyalle, aka kawo kyalle aka shimfiɗa ci a haɗu a ɗora wannan abin nan a kan wannan, ya ɗau wannan dutse sai ya ɗora a kan tsakiyar kyallen, sai ce to kowa ya kama wannan kyallen. Shikenan kowa ya kama aka cicciɓa, sai ya ɗau hannunsa da hannunsa mai albarka sai ya sa shi a mahallinsa. Shikenan ya kashe wutar wannan fitinar. Wannan alama ce da take nuna cewa Allah zai zaɓe shi ya zanto mai kashe wutar fitina a duniya. Saboda duk inda ake fitina, inda za a kawo sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a dabbaka ta, a yi aiki da ita, to duk wannan fitinar za ta In kaga an ci gaba da wannan fitinar, to ba a halarto da koyarwar manzon Allah a cikin ta. An ce lokaci yayi, za mu tsaya nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, da kuskure Allah ya kai mana. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.